وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. To ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka a kuma wannan rana ta Asabar, wanda yau ita ce ranar 13 ko 14, 13 ga watan 5, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446 ko, wanda yau din ita ce ranar 15, 16 ko? To, abin yana tafiya haka, ai ka san ba gani nake ba sosai. Yau muna 16 kenan ga watan 11 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka domin fara wannan darasi na littafin Riyadus Salihin. To, kamar yadda aka sani, ba sai na yi dogon jawabi ba. Ni da na zo wannan karatu, na zo ne a matsayin almajiri, ba a matsayin wanda ya iya ba. Akwai 'yan uwa a wannan masallaci da suke ba da gudunmuwa daban-daban. Ba ni da wani abin da zan kawo wanda ya kai nasu, bare ma ya fi nasu. Kawai dai shi musulunci to tafiya yake a ƙarƙashin wata awanu alal birri wa taqwa. Kowa ya ba da tasa gudunmuwa, a yi taimakekeniya, a samu addinin ya kai inda ake so ya kai. Abu na biyu, duk masallacin da zan yi karatun da ya shafi ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, to nakan faɗi wannan. A wasu lokuta da yawa su ne ranakun da aka fi yin tafiya. To sai dai ina fatan kada uzuri ya ta bujurowa. Insha Allah za a yi bakin ƙoƙari domin ganin karatun ya tsaya, insha Allah ta'ala. Abu na gaba, a lokacin da aka yi karatu, na san akan samu 'yan uwa masu so su yi tambaya. To, na fi fifita a yi tambaya a kan abin da muka yi karatu. Ana ganewa? Ya fi. Domin misali, idan na yi karatu akan wani abu, ka tambaye ni wani abu, ƙila wani mai karatu a wannan fannin ya faɗi saɓanin abin da zan faɗa. To ba zan so haka ba, zan so shi wanda yake karatu kan irin wannan, misali mai karatun tarbiyya a mai tambaya kan tarbiyya, mai karatun fikihu a mai tambaya akan fikihu, mai karatun tauhidi a yi masa tambaya kan tauhidi. In aka yi haka yana taimakon mu ƙwaran gaske, kowa ya tsara wani gefe, wani kuma ya samu wani gefen shi ma ya ba da tasa ainihin gudunmuwa. Sannan a duk lokacin da zan yi karatu irin wannan, ina faɗin wannan a farko, wato karatun addini ba diktatoriya ba ne, ba yake cewa ƙarfa-ƙarfa ba ne. A'a, dole ɗan adam a yi daidai, a yi kuskure, wannan siffa ce da cikar ɗan adam. Ana fahimtar wannan ko? Yawwa, kullukum khata'un. A iya yin kuskure a wurin karantawa yayin karantawa, a iya yin kuskure a wurin fassarawa yayin fassarawa. Duka wannan abu ne warid. To idan Allah ya sa wani daga cikin 'yan uwa ya hararo wani abu, sai ya yi magana, kada a tashi akan kuskure. Amma muna gane wannan ko? Yawwa, kada a tashi akan kuskure. Shi addinin, babban manufar shine mu samu addinin ya zama dalilin tsiranmu duniya da lahira. Mun gane ko? Shi karatu in dai bai tsallakar da kai ba a lahira, to da mai karatun da wanda aka yi mawa karatun duk bai rana ba ai. Sai karatun da Allah ya sa aka yi aiki da shi, aka bi abin da aka karanta, aka samu aka tsira a gaban Allah, to karatu ya yi amfani. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya karatun ya mana amfani. Sannan za a yi haƙuri da rashin sauri, na fi mai da hankali akan a gane.
Akan a ce mun sauke littafi a ɗan ƙanƙanan lokaci, ƙila a zo a tambaye mu akan abin da muka karanta mu ta kallon juna. Zai fi kyau a ce me ake so a nuna maka a nan ka gane. In ka fahimci abin da ake so a nuna maka, sai a ainihin ɗora a gaba. To muna roƙon Allah ta'ala ya mana taimakonsa. Za mu je ne ga littafi kai tsaye, babi na farko, Bismillahir rahmanir rahim, kitabul ma'amurat. Wanda ya gano ni na tsoho ne, kuma na fi so in yi da tsohon nan. Shi ne dai farko, hadisin farko, babin farko a Riyadu Salihin na kai tsaye. Wanda ya buɗe zai ga babi na farko, kitabul ma'amurat. Yawa, an gani ko? Kitabul ma'amurat. To da wannan zan ba da shawara a nemi alama ko wani abu da ake dan sawa a cikin littafi na alama. Duk sanda aka yi karatu sai a alama. In kuma kana iya samun wannan, sai ka yi maki da ka buɗe za ka ga wurin. Ranar farko da za a yi nuna, akwai wanda ya gano kitabul ma'amurat? Shafi na shine da kitabul ma'amurat, babul ikhlasi wa ihdarin niyya. Wani haka yake rubuta, wani kuma yana sa ma'amurat. Shafi na nawa ne? Na nawa? Na bakwai. Alhamdulillah, sai mu kama da kai tsaye. Babul ikhlasi wa ihdarin niyya. Babi na ɗaya zai yi bayani akan ikhlasi, tsarkin niyya. Ikhlas, tsarkin niyya, ikhlasi, wa ihdarin niyya, da bijiro da niyya a lokacin da za a aikata wani aiki. Bijiro da me? Niyya a lokacin da za a yi aiki. Abinda babin zai koyar da mu, muhimmancin ikhlasi, muhimmancin niyya lokacin aiki, fi jami'il a'mali wal aqwali, a cikin dukkan ayyuka da maganganu. Duk aikin da za ka yi yana buƙatar ikhlasi, yana buƙatar niyya. Duk maganar da za ka yi akwai buƙatar ikhlasi, akwai buƙatar niyya. Shi yasa aka ce fi jami'il a'mali wal aqwal, a cikin dukkan maganganu da dukkan ayyuka, albarizati wal khafiya, aikin da yake na bayyane da ɓoyayye. Akwai ibadoji da muke yi a bayyane, kamar wannan sallah, ai a bayyane take ko? Akwai aikin da muke yi a ɓoye, a sirrance, karance-karance da sauransu. To wannan babi zai yi magana akan bijiro da niyya, babi da zai magana kan ikhlasi da bijiro da niyya a cikin dukkan ayyuka da maganganu na zahiri da waɗanda suke na ɓoye. Ƙala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, wama umiru illa liya'budullaha, ba a umarce su ba, ba a umarce su ba, ana ganewa, sai da su bauta wa Allah. Ba wani umarnin da aka yi masu wanda ya wuce su bauta wa Allah. Umarnin shine su bauta wa Allah. Mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake addini ga Allah, suna masu tsarkake addini gawa ga Allah. Mukhlisina lahuddin hunafa'a, suna masu karkata daga barin duk wata shirka, suna masu karkata izuwa tauhidi, izuwa kaɗaita Allah. Wa yuqimu sala, kuma an umarce su da su tsai da sallah. Wa yu'tu zaka, su ba da zakka. Wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini miƙaƙƙe.
Shine addini tsayayye, addini miƙaƙƙe. Idan ka dubi wannan aya, tunda malam ya kawo ta, shi Imamun Nawawi, malam mai littafi, ya kawo ta a babin da ake maganar ikhlasi. Kenan mahallu shahid shine mukhlisina, wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din. Ba a umarce su ba, su suwaye? Waɗanda suka zo kafin mu, Yahudu da Nasara. Ana ganewa? Lokacin da annabawansu suka zo, abinda suka umarce su da shi shine su yi wannan addini. Addinin menene shi? Bautar Allah, kadaita Allah. Shine ma'ana wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ta'ala ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai domin su bauta mani, illa liya'budun, sai dan su bauta min. Dalilin halittar mu shine bautar Allah. Bautar Allah kadai? A'a, za mu yi bautar Allah ne da ikhlasi, za mu yi bautar Allah ne domin Allah. Mutum biyu na iya yin sallah, ɗaya ya fita baya da lada ko ɗaya, ɗaya kuma ya fita da lada cikakke, saboda bambancin ikhlasi. Saboda me? Bambancin ikhlasi, tsarkin niyya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ala lillahi dinul khalis. Allah ce ku saurara, kadai addinin da Allah yake karɓa wanda aka yi dominsa, wanda aka yi da ikhlasi domin Allah. Wannan babin yana da mahimmanci. Idan alƙiyama ta tsaya, a nan ne bawa zai gane amfanin ikhlasi, zai ga inda ya yi asara, zai ga inda ya ci riba sakamako ko dalilin ikhlasi. Kenan Allah ta'ala bai halicce mu ba sai dan mu bauta wa Allah shi kadai, muna masu tsarkake addini ga Allah. Me yasa Allah ya ce mu tsarkake addini gare shi? Domin ala lillahi dinul khalis. Addini kadai da Allah yake karɓa shine addinin da aka yi dominsa, banda wanda aka yi ba dominsa ba. Kuma ko da ka yi ne don ka burge wani ko kuma don ka ba wani haushi. Ai akwai wanda suke yin abu don su burge wani ko? Mutum na iya sadaka don ya burge mutane. Ana ganewa? Mutum yana iya sadaka don ya burge mutane ko ya sallah don ya ba wani haushi. Ya karanta cewa misali ga yadda ake sallah a riƙe hannu, sai ce shi sallar da yake ta sakin hannu ce. Ba sakin hannun bai kai matsala ba a wurinsa irin ya saki hannun don ya ɓata ma wani rai. Ana ganewa? Ko kuma ya riƙe hannun don ya ɓata ma wani rai. Ya riƙe hannun amma ya yi ne don ya ba wa ne haushi ko kuma don ya burge wani. Da wanda ya yi don ya burge wani da wanda ya yi don ya ba wani haushi, gaba ɗaya ba su yi aikin Allah ba. Domin shi Allah ba a aikinsa don wani a burge shi ko kuwa a ba shi haushi. Muna gane wannan? Don haka in za ka yi aikin Allah, don wa za ka yi? Don Allah za ka yi. Ala, ku saurara, haka Allah ya ce, lillahi dinul khalis. Addini tsarkakakke na Allah ne. Yadda Allah ya ce wa ma umiru, ashe ba mu kaɗai ba ne, waɗanda suka gabace mu ba a umarce su ba sai da su yi me? Su yi wannan addini, illa li ya'budullaha, sai da su bautawa Allah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Allah ta'ala ce haƙiƙa kowace al'umma mun aika mata da manzo. Me manzon yake cewa? Ani ibudullaha. Manzon yana cewa ku bauta wa Allah. Kaga magana ibada ta me? Ta zo. Wajtanibu tagut, ku nisanci bautar tagut. To al'ummomi babu ko shakka Allah ta'ala ya aika musu da manzo, ya aika musu ainihin wanda zai koya musu addini, kamar yadda yake cewa Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wa ma auhayna ilayka, har zuwa ƙarshe. Daga ƙarshe ce an aqimu dina, an aqimu dina, ku tsaye da addini, ku tsaya ku yi addini. To shine ma'anar wa ma umiru, ai ba a umarce su ba, su waɗancan kafirai da suka gabata ba su samu wani umarni daga Attaura ba ko daga Injila ba, sai na da su bauta wa Allah. Menene bautar Allah? Li wahiduhu, su kaɗaita Allah. Babbar ibada ita ce kaɗaita Allah. Zuciyarka ta yadda Allah shi kaɗai ne, babu wanda yake tarayya da Allah a lokacin da ake bautar Allah. Mu gane wannan. A lokacin da za ka yi sallah, Allah kaɗai za ka yi mawa. A lokacin da za ka yi azumi, Allah kaɗai za ka yi mawa. A lokacin da za ka yi duk wani aikin da za ka yi, Allah kaɗai za ka yi mawa. Shine li wahiduhu, dan su kaɗaita Allah shi kaɗai. Duk ibadar da za a yi, aiwa Allah shi kaɗai. Shine wa ma umiru illa liya'budullaha, imana su kaɗaita Allah. Shi yasa Allah ya ce kul, ka gaya musu, huwallahu ahad, ka ce musu shine Allah makaɗaici, shi kaɗai ne, ba a haɗa shi da kowa kuma ba a haɗa shi da komi. Muna ganewa? Shi yasa aka sa mata Suratul Ikhlas. Me sunan sura? Suratul Ikhlas. Surar da za ta koya maka kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da aiki. Wannan kuma yana bayuwa har ga gudanar da rayuwanmu. Muna ganewa? Yadda za ka rayu, dokokin da za ka bi a lokacin rayuwarka ya zama dokoki ne da Allah ya shimfiɗa maka, babu hannun wani a ciki. Bi ma'ana, babu wata doka da kake bi ya karan kanka a wajen zama da matarka. Duk dokokin da za ka bi a aure ya zama na Allah kake bi, ba kana bin na wasu mutane ba ko kuma kana bin naka. A'a, akwai tsarin da Allah ya yi ka tafi a kai, kai da matarka. Akwai Allah da ya tsarin da ya yi ka tafi a kai, kai da makwabtanka. Akwai tsarin da ya yi ku tafi a kansa, kai da 'ya'yanka, da abokin kasuwancinka, da abokin aikinka. A duk cikin waɗannan ayyuka Allah kaɗai ake mawa, domin ibadar Allah bata taƙaita a sallah kaɗai ba. Nassin Ƙur'ani Allah yana cewa ƙul, ka gaya musu, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Nan an dunkula rayuwarka ne. Ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, inna salati, sallan nan da nake yi ina bauta wa Allah da ita, wa nusuki, da yanka na, yanka idan na tashi yanka rago, idan na tashi yin wani yanka, ga Allah nake yi. Sallata lillahi rabbil alamin, yanka na lillahi rabbil alamin, wa mahayaya, rayuwata kacokat kacokat gaba ɗaya rayuwata lillahi rabbil alamin. Shine wa mahayaya. Babu wani abin da zan yi sai na tuntuɓi Ƙur'ani, me Allah ya ce in yi a daidai nan wurin. Ana ganewa? Sannan kuma idan ban samu nan ba, to me jakadan Allah ya faɗa, Annabi Muhammad? Shi ne wa mahayaya wa mamatiya. Idan mutuwa ta zo, to mutuwar ma in yi ta akan tsarin da Allah ya tsara, lillahi rabbil alamin. Cikin waɗannan ayyukan gaba ɗaya, sallata, yankana, rayuwata, mutuwata, Allah kaɗai zan mawa, la sharika lahu. Mun lura? Ba yadda za in shigo da Allah, in shigo da wani tare da Allah a yanka. Ko da ina sallah masallaci, ko ni ne liman, amma na tashi yanka na shigo da wani gunki, an fahimta? Ko na shigo da wani mutum, ko na shigo da wani aljani, to yanzu Allah zai bar ni da aiki na, yanzu na koma bautar Allah tare da wani. Idan ko kana bauta wa Allah tare da wani aljani, ko tare da wani mala'ika, ko tare da wani annabi, ko tare da wani shehi, ko tare da wani mutum bayan Allah kuma kana ma wani, to sai Allah ya fita Sai ya baka da aikin, domin ya faɗa cikin hadithul qudusi ya ce ana agna shuraka min shirk. Allah ce wadace nake, ba ni buƙata a haɗa ni da kowa, ban buƙata a haɗa ni da komi. Duka me nake so in kawo mana faɗin da Allah ya cewa wa ma umiru illa liya'budullaha, abin da ake nufi da illa liya'budullaha liyuwahhiduhu, su kadaita Allah, mukhlisina lahu din, bi ma'ana mukhlisina lahu ibada, suna masu tsarkake ibada gawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka nan Allah ya ce qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahu din. Qul, ka gaya musu, inni umirtu, an umarce ni, an a'budallaha, in bautata wa Allah. Yaya zan yi bautar? Mukhlisan lahu din, ina mai tsarkake addini ga Allah. Jama'a, ikhlasin nan ba ƙaramin magana ba ce. Ana ganewa? Wani zai je lahira ya gina masallatai da yawa, kuma annabi ya ce man bana lillahi masjidan, wanda ya gina wa Allah masallaci, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida a aljanna. Sai dai kai lokacin da ya nasa ginin yana so a yabe shi, lokacin da ya nasa ginin yana so ya burge wane da wane ko su wane da su wane. Ana ganewa? Ranar tashin alkiyama ya zo ya ga tarin lada abin da Allah zai bashi, ce a duniya kayi kaza kayi kaza, ce eh na yi ya Allah. Dan wa kai? Ya ce dan kai na ya Allah. Sai Allah ya ce mishi kazabta, ƙarya kake. Allah zai ce kazabta, ƙarya kake, kayi aikin ne don a ce maka mutum ne kai mai karamci, kuma an riga an ce an biya ka kenan. Jama'a muna ganewa? Kenan akwai haɗari mutum ya je ga Allah ya yi wani abu don wa? Don mutane, ko don ya ɓata masu ko don ya gyara musu. Don haka ikhlasin nan da ake magana kan shi yana da matuƙar mahimmanci, babu ko shakka. Kuma a cikin wannan aya za mu fahimci wujubun niyya, wajabcin niyya, domin niyyar ka ce za ta bayu a gane aikin nan don Allah ka yi shi ko kuwa dai don mutane. Muna ganewa? Tunda an ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin, kenan wannan ya nuna maka cewa niyya wajibi ce a lokacin da za a yi ibada. Lokacin ibada dole sai ka yi niyya, in ba niyya to ba wannan ibada. Da za ku zo ku biyu kuna da janaba a jikinku, mutum biyu kowa yana da janaba, ana ganewa? Sai kuka fada swimming pool kuke jago ramin nan na wanka, me ake ce mai? Yau ɗan ramin wanka ɗin nan da kuka zo fadawa duk kuna da janaba, ɗaya ya fada ne don ya wanka ya ji daɗi, niyyarsa kenan. Ɗaya kuma ya yi niyyar wankan janaba. A lokacin da za su fito, wannan ya yi wankan janaba, wannan mai wankan janaba, amma duka sun yi mai wanka a rafi guda. Me ya bambanta su? Eh, wannan ya yi niyyar wanka. Da za ku zo ku yi alwala, ɗaya niyya ya yi ta alwala, ɗaya kuma ya yi niyyar wanke datti. Ana ganewa? Ya dai ɗan jika jikinsa, yani ya ɗan wanke datti. Wannan na da alwala, wannan bai da alwala. Me ya bambanta su? Jama'a kuna fahimtar abin da ake nufi? Kenan wannan yana nuna maka wajabcin niyya a lokacin ibada. Da aka ce hunafa, mun ji cewa wato suna masu karkata daga dukkan addinai. Dole ne mutum ya barranta. In ka je babul wala wal bara, ka barranta daga kiristanci. Kiristanci ba addini ba ne, shirka ce da Allah. Domin ana jingina wa Allah abin da ya tsarkake wa kansa shine da. Ana ganewa? Shirka ne da Allah. Ka yadda da wannan, ta riƙa yi a hankali kasu ji a gaskiya ne. So ake mu gaya musu ma, ba wai mu riƙa ya ɓoye ba. Shirka ne da Allah, haɗa Allah ne da wani, muƙamin Allah ne ake ba wani. Muna ganewa? Ka barranta da shi, kuma a san cewa ka barranta, zuciyarka da bakinka ya nuna ka barranta. Ka barranta daga addinin Yahudanci, wanda Yahuda suke cewa Uzairu ɗan Allah ne.
Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Yahudu suka ce Uzairu dan Allah ne. Yahuda suka ce Almasihu dan Allah ne. Ana ganewa? Da aka ce hunafa, ma'ana hunafa waɗanda suka karkata suka bar addinai gaba ɗaya, addinin bautar gunki, addinin bautar kabari, addinin bautar kowa, shine ma'ana hunafa. Jama'a muna gane wannan? Shine ma'ana hunafa, suna masu tsarkaka daga barin wancan ainihin shirkoki wanda su kan sun sani. A wasu lokuta sai dai idan mutum baya so ya karɓi gaskiya. Allah ta'ala ce ya kadu samawatu ya tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani wuldan wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha wuldan. Ka Allah ce sama ta kusa ta tsatsage ta kekkece, ƙasa ta tsatsage saboda nauyin an ce Allah yana da me? Yana da ɗa. An da'aw lir-rahmani wuldan ko waladan, saboda an ce Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan. Wannan abin da ake yi ka kyamace shi, kyamatarsa imani ne. Cire maka kyamar wanda yake shirka tufa alama ce ta an fara harbin imaninka. Jama'a muna gane wannan? Ka san wani lokaci ce ai ka a faɗa, a'a, aikin mu ne mu isar da saƙon Allah ga wanda bai sani ba ya gane ya bari idan yana da rabo. In bai da rabo dai mun fita. Na wancan littafi nasu wai Jesus was 4 years, haka yake rubuce, Jesus was 4 years. Yanzu wannan yayi shine Allah. Allah da ran da aka haifi Allah shekarar shi 4. Ana ganewa? Wani wuri kuma Jesus was hungry. Hungry ba, hungry. Da za a ce Allah yana jin yunwa? Jesus was hungry, haka yake rubuce. Ana ganewa? Duk irin wannan mai duka wannan yake gwada duk ba Allah ba ne. So ya zamanto ka rabu da wannan, shine hunafa. Wa yuqimu salata, su tsaye da sallah. Akwai bambanci tsakanin yin sallah da tsaye da sallah, kamar yadda malamai suke faɗa. Tsaye da sallah jama'a shine a yi ta da ilimi, an lura da sharuɗanta da lokutanta. Da sallah ba za ta yi ba sai in lokacinta ya shiga. In lokacinta bai shiga ba, to ko ka yi ba sallah kai ba, domin inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Tana da sharuɗa, tana da ainihin ka'idoji da ake bi. Sannan su ba da zakka, su ciyar da dukiyarsu a matsayin zakka idan lokaci yayi. Wa zalika dinul qayyima. To sai ayar gaba, wannan aya ta farko kenan, domin wannan aya tana da mahimmanci a fagen tauhidi, tana da mahimmanci a fagen tauhidi. Allah ka ba mu iko mu riƙe. Allah ta'ala ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun aljanna ba har sai kun ba da abin da kuke so. Kana son kuɗinka kuma ka cire ka ba da kafin ka samu aljanna. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lokacin da aka soke wannan aya suka ce Abu Talha yana da babbar gona da ya fi so, Bairuha, gona ce ta zo a gani ta gaske, dukiya ce ita ya ɗauka ya bayar. In dai kuna so ku samu aljanna sai kun ba da abin da kuke so na dukiyarku. To kuma nan akwai niyya za ta yi aiki a lokacin bayarwa, niyya za ta yi dukiya. Kamar yadda Imamu Tabari yake cewa albir da aka ce lan tanalul birra, ya fassara ce aljanna. Imamu Tabari shine mutum na farko da ya fara tafsirin Qur'ani. Imamu Tabari, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, yake cewa aljanna ake nufi. Wa alaikum salam. Ba kawo lan tanalul birra ba? Oke, bai kawo nan ba. Wa'annan sabbin bugu shi yasa ban cika yadda da su. Mafi yawan littafai mu da muke da tsohon bugun nan mun dan fi samun yadda ake so, wanda tunda ba kawo ba zan je ayar gaba, amma ni nawa ya kawo a nan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Amma ayar da tafi hawa kan mahallu shahid ila ya kawo maku lan yanala Allah luhumuha, ya kawo wannan lan har abada Naman layya da kuke yi, naman layya da kuke yi, da naman suna na aƙiƙa da kuke yi, ana ganewa, da rago da kuke yankawa ko saniya ko raƙumi na sadaka, lan yanala Allah luhumuha, naman ba zai je wajen Allah ba, wala dima'uha, jinin ma ba zai je wajen Allah ba, walakin yanaluhu taqwa minkum, tsoron Allah ku shine zai isa ga Allah, ikhlasin ku ne zai isa ga Allah. Shi Allah in ya sa ka aiki, ka yi aikin ɗaya kenan, yanzu ka yi ɗa'a, ati'ullaha wa ati'ur rasul, sannan ka yi aikin domin Allah. In Allah ya sa ka aiki, to zai dube ka gani za ka yi aikin, ka yi ɗa'a, sannan za ka yi aikin domin Allah. Wai dan ka gane cewa Allah bai buƙatar ragonka da ya ce ka yi hadaya. A Allah bai san ragonka, mi zai da naman ragonka? Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah shine mawadaci, ku ne mabukata, ku ne talakawa a wurin Allah. Namanka na hadaya, je ka ci abinka, layyarka ma je ka ci abinka, sadakarka ma je ka ci abinka. Naman ba zai samu Allah ba. Me zai samu Allah? Attaqwa minkum, tsoron Allahnku. To ko tsoron Allah yana samuwa ne idan aka samu ikhlasi. Muna ganewa? Idan aka samu niyya kyakkyawa a lokacin da za a yi aikin. To kaji, za a ga babbar sallah ta zo an yi layya, amma waɗanda suke samun ladan layya 'yan kaɗan ne. Wani ya siyo ragonsa ne don ya kecere ni, ai Alhaji wani guda kaza ya yanka, Alhaji wani ƙato ya yanka kaza. A'a, ya zama Allah za ka yi mawa, sai wanda ya yanka ɗan mijiji ya fi ka samun lada saboda ikhlasi. Saboda me? Ikhlasi. Kuma shi shaidan bala'i ne. Idan za ka yi aikin alheri, duk yadda za a yi ba ka yi aikin nan ba sai ya yi. Idan ka matsa sai ya raba aikin gida biyu. In ka matsa sai ka yi duka, sai ya sa aikin ya zama ba amfani. Bi ma'ana ka yi shi domin wani. Da za a tashi a ɗauki kwando ana zagayawa a masallacin nan ana neman sadaka, kafin a zo kana da niyyar ba da ₦100, sai shaidan ya tuna maka da wata matsala da ta dame ka ta ₦100 nan, kuma sai ya kawo maka aya ko hadisi cewa ai annabi ya ce ka fara ciyar da iyalanka, kula da iyalinka ya fi. Ana ganewa? Ka san shaidan akwai ilimi. Kaga wannan hadisin da ya kawo daidai ne, amma me yasa bai tuna maka hadisin ba sai yanzu? Amfanin da yake so ya samu wajen kawo hadisin, ya tuna maka cewa kana da ɗawainiya, ₦100 da kai niyyar ba addini ya ga ka bari ba kai ba, to shikenan. Jama'a muna gane wannan? Haka zai maka. ₦100 za ka ba da, sai ya tuna maka cewa ai annabi ya ce ka ciyar da iyalinka ya fi dinarin da ka ba da sadaka a masallaci, da dinarin da ka taimaki wani ya ci, da dinarin da kai kaza, dinarun anfaqta bihi ala ahlika, dinarin da ka ba iyalinka shi ya fi gaba ɗaya lada. Sai shaidan ya tuna maka wannan hadisin, domin babban malami ne shi ma. Sai ka ce to tunda an ce in ciyar da gidana ya fi, sai a fasa. Ko da za a zo ka fasa, to shaidan ya samu nasara. Idan bai ci nasara ta wannan gefen ba, sai ce to tunda haka ne ai ba kai kaɗai ba ne a masallacin nan, tunda aikin da za a yi miliyan 10 za a kashe, ga Alhaji wane yana ma aiki wuri kaza, ga ma Alhaji wane, ga su wane da wane, ai ba sai ka ba da miliyan 5 kai kaɗai ba, ka ba da koda 500,000, ai muna da yawa. Kaga yanzu ka yi niyyar ba da miliyan 10, kafin a zo kanka shaidan ya mai da kai nawa? 500,000. Wannan fa domin ka nace sai ka yi ne. Shi yasa ya ƙoƙarin raba aikin biyu ko ya raunana aikin. Idan ka matsa niyyarka shine miliyan 5 zan ba da, ko ba haka ba? Sai ce to kalla ka gani, yanzu zaka burge mutane, za a ce maka kai mutum ne mai fitarwa. Ana ganewa? Bi ma'ana dai ba zai ƙyale ka ka zauna lafiya ba sai ya tabbatar ya halakar da kai. Duk wanda yake so ya san sharrin shaidan na gaske, ya karanta littafin da ake ce ma Talbis Iblis.
Yanda Iblis ke jagwalgwala wa mutane aiki, shi sai ya lura ma kai malamin addini ne, sai ya bullo maka ta addinin, sai ya batar da kai. Idan ya lura kai mai sadaka ne, ta hanyar sadaka zai halakar da kai saboda ilimin shaidan. In ya lura kai mutum ne mai ƙwazon sallah, a sallah zai halakar da kai. In ya lura kai mutum ne mai yawan azumi, ta azumin zai biyo. Ka karanta littafin Talbis Iblis, sunan littafi. Jama'a, muna gane wannan? Shi yasa Allah ya ce ku sani, lan yanala Allah luhumuha, nama, yani nama da kuke yanka dabbobi ba zai samu Allah ba, wala dima'uha, haka nan jini ba zai samu Allah ba, walakin yanaluhu taqwa minkum, tsoron Allah ku ne zai samu Allah. Ɗaya daga cikin almajiran manzon Allah, turjumanul Qur'an, Abdullahi ibnu Abbas, dan baffan annabi ne, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifin nasa Al-Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa mutanen jahiliya sun kasance sukan yi wa ɗakin Ka'aba fenti da jini da nama. Idan suka yanka hadaya ko suka yanka raguna ko tumaki ko raƙuma, sai su ɗebi jinin dabbobin su shashafa a ɗakin Ka'aba, bi ma'ana dai su nuna Allah suka yi mawa. Haka suke yi. Me yasa aka kira su ahlul jahiliya? Domin suna aiki irin na jahiliya ba da ilimi ba. Muna ganewa? Aiki irin na jahiliya ba da ilimi ba. A lokacin da musulunci ya zo, sahabbai suka musulunta a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ma suka so idan sun yi aiki irin na yanka su ɗebi jinin su shafa a ina? A ɗakin Ka'aba, kamar yadda suka saba. Shine Allah ya sauke wannan aya, ya ce a'a, ba sai kun shafa jini ba, ko kun shafa jinin ai ba zai je wajen Allah ba. Lan yanala Allah luhumuha, naman ba zai je wajen Allah ba, ku ci abinku, jinin ma ba zai je wajen Allah ba, walakin yanaluhu taqwa minkum, tsoron Allah ku ne zai ainihin iska Ubangiji. To suka ce shine dalilin ainihin saukar wannan aya. To duk da malaman sun yi maganganu cewa attaqwa minkum da aka faɗa, ma'uri da bihi wajh Allah, abinda aka nufi fiskar Allah da shi, bi ma'ana abinda aka yi domin Allah da ikhlasi. Kar ku manta muna babin ikhlasi ne ko, da kuma yi don wa? Domin Allah. Wannan zamanin yana da ban tsoro. Mutum yana Ka'aba yana bidiyo, wai yana addu'a a Ka'aba, ana ɗaukar hotonsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, mutum yana sujada yana selfie, yana sujada yana selfie a lokacin da zai tafi umara. To jama'a, yanzu gashi mun kulla kaya za mu tafi umara, ai mana addu'a, a samu addu'a. Sai ya kama hanya ya tafi. Kafin yanzu mun iso airport, filin jirgi, yanzu daidai nan ma ana duba kayan mu kenan, za mu tafi umara, ai mana addu'a. Ya ɗauko hotuna, ya turo da bidiyo, ya sake ƙetarawa jirgi ya zauna, nan ma a ɗauke shi hoto. Yanzu haka ma gani nan a seat na 70, ni ne a kujera ta 70 daidai kusa da window. Za mu umara kenan, mun shiga jirgi iri kaza, ai mana addu'a. Ta ikon Allah ya sauka. To yanzu ga mu mun ɗaura harami, za mu tafi daidai yanzu mu sauke umaranmu. Ah, to tun da su kake wa ibada, ai da baka je ba, ka tsaya nan kawai ka bauta waɗannan, ko ba ka ba? Ka tsaya gida ka bauta wa waɗannan na gida. Kana gaya wa mutane za ka je ka sauke umarka, dama su za ka bauta mawa. Duwa ya aike ka? Wannan waya da kuke gani wata fitina ce mai zaman kanta. Muna ganewa? Fitina ce in ba wanda Allah ya tsare ba. Mafi yawa za ga mutum ya kafe kyamara yana karatun ƙur'ani, ya nuna wa duniya ya iya ƙur'ani. Wallahi ɗaya ɗaya ne suke yi domin Allah, ɗaya ɗaya suke yi domin Allah. Kun ga shaidan ba da ilimi kake takama ba, malam, shaidan ya fi ka malinta, shaidan ya fi ka ilimi. Shi yasa Imamu Ahmad dan Hanbali Lokacin da zai mutu sai da shaidan ya kawo masa hari. Lokacin mutuwarsa, Imam Ahlus Sunna, Imam Ahmad dan Hanbali, yana kwance baya da lafiya, sai aka ga ya suma, an yi tsammanin ma ya cika. Bayan Allah ya sa ya farfado, babban ɗansa malami ne, Abdullahi ɗan Ahmad ɗan Hanbali. Sai aka ji malam yana cewa la ba'adu, la ba'adu, la ba'adu. Abin ya tada wa mutane hankali, a ce mutum irin Imamu Ahmad ɗan Hanbali ya zo mutuwa bai mutu da kalmar shahada ba, yana faɗin wata kalma baƙuwa, la ba'adu, la ba'adu, la ba'adu. Wannan kalma sai ta ainihin tadawa al'umma da ainihin hankali. Bayan ya farfado sai ɗansa ya tambaye shi, baba, bayan ka suma da ka farfado sai muka ji kana faɗin wata kalma, la ba'adu, la ba'adu, la ba'adu, abin ya tsorata mu. Sai ce ka kwantar da hankalinka, ba mutuwar bace ta zo. Lokacin da na suma na farfado, shaidan ne ya leƙo min ta bayan gida, yana cewa ya kai Ahmadu ɗan Hambali, tun kana matashinka na biyo duk wata hanyar da zan batar da kai, amma ka gagare ni, ka gagare ni, na yi iyayi na tun samartaka har girmanka, ba irin tarkon da ban kafa maka ba, amma ka tsallake, ka gagare ni. Ƙila in ni da kai ne ɗan daɗi yabo, sai mu ce ai da fi ƙarfinka. Ko ba haka ba? Mafi yawa haka muke yanzu, haka muke. Shine Imamu Ahmad ɗan Hanbali ya gane wannan ma na ƙarshen wani tarkon ne. Me yake so ya zurma shi? Ya cire iko da iyawa daga Allah, ya nuna shi ya fi ƙarfin shaidan, ba Allah ya abu nan. Sai yana cewa la ba'adu, har yanzu ban tsira daga sharrinka ba, sai idan na mutu akan wannan addinin sannan na tsira daga sharrinka. An gane magana? Shine ma'anar la ba. Yace har yanzu dai yana cewa ka fi ƙarfi na, yana a'a ban fi ƙarfinka ba, har yanzu dai da saura, sai idan an cika. Shi sa ka ji iyayenmu suna cewa Allah ya sa mu cika da me? Akwai wanda bai haddace wannan kalmar daga gida ba? Allah ya sa mu cika da me? Me yasa ake wannan addu'a? Idan mutum bai cika da imani ba akwai matsala. Shi yasa ake roƙon Allah ya sa a cika da me? Da imani. To kaga a nan ai hari ya kawo masa, amma ba kowa zai gane nan hari ba ne, sai idan mutum basirarsa tana ja zai gane eh nan ma wani ainihin tarko ne. So da haka yan uwa, shi dai ikhlasi abu ne wanda yake da matukan mahimmanci a ainihin riko da shi a wajen ainihin ayyuka. To hadisi na ɗaya, idan ma iya ɗauka hadisi za mu iya ci gaba ba yanayin lokaci. Tayyib, hadisi na farko da ya kawo a wannan babi, kamar na ga ya kawo wata aya, qul in tukhfu ma fi sudurikum. Akwai ana ku? Lokaci? To ya kawo? Allah ta'ala ce kul, ka gaya musu, in tukhfu ma fi sudurikum, idan kuka ɓoye abin da ke cikin zuciyarku, aw tubduhu, ko ku bayyana shi, ya alamhu Allah, Allah ya sani. Ko ku yi dan Allah ko ku yi dan mutane, Allah ya sani. Idan ka ɓoye a zuciyarka abin da kake so ka yi ba na dan Allah kake yi ba, ya alamhu Allah, Allah ta'ala yana ainihin sane da shi. To barakallahu fi. Muna fahimta? Ka gaya musu in tukhfu ma fi sudurikum, in kuka ɓoye abin da ke cikin zuciya, tunda Allah ya san abin da ke cikin zuciya, kenan Allah ya san me yi dan wa? Don Allah. Muna ganewa? Mun ga yi dan Allah ɗin nan, sai fa in Allah ya taimake ka, kuma kai ma ka yi ƙoƙari ka taimaki kanka, ko ba haka ba? Ka janye kanka daga yin duk wani abu. Shi yasa ba riya ba ne ka dafa abinci ka tara talakawa kana raba musu, ba riya ba ne. Ana ganewa? In dai ba dan riyan kai ba, ba riya ba ne. Ba riya ba ne ka tara abinci ko wani abu kana taimakon talakawa, duk ba riya ba ne. Ana ganewa? Amma hanya aslamu, hanya da tafi kusa da a kuɓuta daga sharrin shedan, hanya mafi kuɓuta daga sharrin shedan, malam, ita ce ka yi aikin Allah a ɓoye. Shi yasa Allah ya ce idan kuka bayyana sadaka, Kuka tara mutane kuka yi sadaka ko kuka yi gaban mutane, Allah ya ce fa ni'mahi, ma dalla da wannan sadaka. Amma wa in tukhfuha, in kuka ɓoye sadaka ku, wa tu'tuhal fuqara, kuka bai wa talakawa a ɓoye, to wannan shine mafi alkhairi gare ku. Ku ɓoye, kar ku ainihin bayyana, ku ɗauka ku ba talakawa wannan dukiya da za ku ainihin bayar a ɓoye. Abinda zan rufe da shi wato shine mu sani ya ku uwa, duk yadda za mu kai a darasin yau mun koyi wannan. Wallahi duk yadda za mu je mu dawo, addini nan namu ba zai taɓa samun nasara ba sai mun yadda za mu iya fidda dukiya a yi shi. An gane? Sai mun yadda za mu fidda dukiya. Ba sai na mana wasu dogon misali ba tunda lokaci ya yi, amma ka je ka tambayi kanka, me yasa ba mu da jami'o'i a ƙasar nan? Jami'a jami'a ta musulmi abokan zaman mu ke da shi. Amsa shine rowa ce. Ko ba ka ba? Ba abin da Allah bai ba mu ba. Inda suke aiki nan muke aiki, kasuwar da suke kasuwanci nan muke yi, yawa ma mun fi su yawa, arzikin ma muna fin su, amma me yasa ba mu da shi? Ko jiya akan mimbari na yi wannan ƙalubale. Duk ƙungiyoyin da muke da su na addini, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ba muna da su barkatai ba, har wani lokaci ma ruɗa mutum. Ko ba haka ba? Wace ƙungiya ce take da asibiti guda ɗaya standard? Shine tambayar da na yi. Asibiti guda ɗaya a ƙasar nan wanda zai kafaɗa da kafaɗa da na gwamnati ko ya fi na gwamnati. A ƙasashen duniya ba kana ganin asibitoci private sun fi na gwamnati ƙarfi ba? An lura? Na private na sun fi na gwamnati mai ƙarfi ko su kafaɗa da kafaɗa da su ko? Wace ƙungiya take da shi? Eh? Mun fa auki wurin haifar da saɓani. Ko ba haka ba? In fito in faɗi wane, shi ma ya fito ya faɗe ni, amma aikin da ya kamata mu yi ko wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, ba nan muke ba. Kila wani zai ce muna da banki. Ko ba haka ba? Mu gaya wa kanmu gaskiya, addinin namu ba zai iya samun ci gaba ba sai idan mun yadda za mu fidda dukiyarmu kuma za mu yi domin Allah. Waɗanda suke aiki domin Allah su ne masu shuka dabino. Misali nake da dabino. Yanzu wanda ya shuka dabino don ya ci ne? Dabino. Kana shuka dabino don ka ci? Sai domin na gaba ya mai ya ci, kamar yadda kai ma yau kake cin dabinon da na baya mai ya dasa. To dole wannan addinin a ce santa irin wannan, misali ko ina na je nake karatu haka nake, santa irin wannan ya zama manufarta ya wuce kadai 'ya'yanmu. Ina in dai kan 'ya'yanmu muka tsaya da kanmu da matanmu ai da sauranmu, sai mun zo da tunanin yadda za mu zo da abin da musuluncin nan da mu aka dafa mashi. Musamman mu baƙaƙen fata muna da matsala ta rowa. Baƙaƙen fata kuma a ciki musamman a yi haƙuri nan yankin da musulunci ya ƙarfi, an kace Hausa Fulani duk da ya ƙunshi sauran ƙabilun duka. Mafi yawan addinin mu ba roƙe-roƙe ba ne da bara, ba da haka muke addini ba. Yanzu da za a tashi neman wani gudunmuwa sai a ce a je Kuwait embassy, a je Saudi embassy, a je kaza, a kai musu takarda ko ta neman me taimako, wai an ce suna taimakawa. Wato su ɗan Saudiya kuɗinsu na ibada ne, kai kuma kuɗinka na tarawa ne ko? Mu kuɗinmu ba na ibada ba ne kenan ko? Wai kai tambayar da nake mutane, wai kai me ka ɗauke mu baƙaƙen fata? Mu a wannan musuluncin wallahi mu ba 'yan hawan feda ba ne, mun wuce haka. Baƙaƙe da mu aka gina addinin nan. Bilalu ba baƙi ba ne, shi ne farko wanda ya hau saman Kaba. Ana ganewa ai. Irin su abin nan Alhassanul Basari suna nan da yawa. Baƙaƙen fata irin gudunmuwar da muka ba da wajen ɗaukakan musulunci. To idan muka koma roƙo a wajen Larabawa, wallahi mun ci baya ne. Da haka da an ce a je embassy ka ce a'a, wane kawo kaza, kai ma kawo kaza, mu haɗa mu yi. Kai yau da Saudiya za ta buɗe ƙofa ce masallacin nan yana kai taimako a tafiyar da ɗakin Ka'aba, shi ya fi alheri gare mu, mu sa rai a ba mu.
Gara mu mu aika, don mu baƙaƙe ba kan wallasa ba ne a musuluncin nan, da mu aka fara. So gaskiyar magana shine in dai muna son addinin ya kai labari, duk mun koyi wannan darasin. An fahimta? Sai idan mun yadda muna iya ainihin saka ainihin dukiyarmu. Daga ciki wannan matsala na yi magana ce matsalar ikhlasi, matsalar ikhlas. Wallahi jama'a, sai mun dawo cikin hankalinmu akan ikhlasin nan, mun dawo aiki dan Allah, ba aiki dan a gani ba. Mutum ya je ya haddace Qur'ani, ya ta yawon duniya yana gasa karatu, ka samu bai da komi a wurin Allah. Ya yi haddan ne dan ya je ya ciyo rediyo. Haka wannan ya lalace. Qur'ani da ya kamata ya kai ka aljanna, sai ka kare a tunanin rediyo, wani kuma a bashi kujeran Makka. Ka ji lalacewa. Akwai masu yi dan Allah, amma shaidan fa yana aiki. Ana ganewa? Kar ka takaita neman ka je ka ci rediyo, ko ka je ka ciyo talabishin, ko ka je ka ciyo kujeran Makka. A'a, ya zama ko kana gasar karatu ba laifi kai ba, amma duk abin da za ka yi ya zama dan wa kake yi? Domin Allah. Ya zama duk abin da kake yi kana yin sa da me? Da ikhlasi. To yan uwa, insha Allah za mu tsaya a nan. Idan Allah ta'ala ya kai mu karatu na gaba, sai mu tashi kai tsaye akan hadisin farko. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.